To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shiri na taurarin mu. Kamar yadda kuka sani, shirin taurarin mu shiri ne da ke tattaunawa da manya-manyan malumanmu na bangarori daban-daban, a wasu lokuta da ma manya-manyan attajirai da 'yan kasuwa da dai fitattun mutane a wannan ƙasa tamu, a wasu lokuta ma har da ƙasashen makota waɗanda suke ta'ammali da wannan yare namu na Hausa. Kuma shirin dai, kamar da kuka sani, makasudinsa shine domin matasa maza da mata su ji gwagwarmaya da su manya-manyan mutane da ake tattaunawa da su suka sha kafin su zo inda suke a yanzu, wadda ni Abdullahi Bakoji Adamu nake shiryawa kuma na gabatar. To kamar idan ba a manta, masu kallon mu, a wancan mako mun tattauna da babban malamin nan, shehin malami, wato Imamu Ahlus Sunna, wadda kusan kowa ya san shi a faɗin tarayyar Najeriya da ma ƙasashen makota wayanda suke ta'ammali da wannan yare na Hausa, domin gwagwarmayarsa da yawan wa'azinsa, wadda kusan duk kafafen yada labarai na kallo da kuma na wadda ake rubutawa kusan koyaushe yana ta ba da gudumawa ƙwarai da gaske akan wannan al'amari na wannan addini namu na Islama. To kada na cika ku da yawan surutu, bari na koma ga shi babban malamin domin mu ɗora inda muka tsaya. Wayanda suka bibiye mu a wancan mako, idan ba su manta ba, mun tattauna ƙwarai da gaske inda malamin ya faɗi tarihinsa da asalin inda ya fito da ma karatuttukan da ya yi da manya-manyan malamansa da ma dai irin gwagwarmaya da ya sha kafin ya kai inda ya kai, wadda ga shi a wancan makon mun kammala da Makka a taƙaice da Madina. Muna shirin mu dawo ƙasa Najeriya, sai kuma lokaci ya mana halinsa wadda muka ɗaga, kuma Allah maɗaukin sarki ya sake ba mu wata damar, ya amince mana muka sake dawowa gare shi domin mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato mu dawo ƙasa Najeriya kenan. Akarmakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
To akarmakallah, shirin taurarin namu ne dai ya sake dawowa gare ka a mako na biyu, inda ake tattaunawa, inda kake bayyana abubuwan da suka faru a cikin tarihinka gwargwadon hali, a taƙaice ne, domin a taƙaice ne, wadda kamar yadda kowa ya sani, idan har a ce kamar za a bayyana komai da komai, to kam lalle magana ce ba ta makonni kaɗan ba, sai dai shekaru watakila za a ce. To amma dai duk da haka, alhamdulillahi, na san makasudin shirin yana isa ga al'umma kuma suna amfana ƙwarai da gaske. Akaramakallahu, mun tsaya a mun gama da Makka da Madina, yanzu gashi wannan mako za mu dawo Najeriya. Daga ina aka faro?
Inna alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwa muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na takaita maka abubuwa da yawa kuwa.
Haka.
Yayin da muke Madina da Makka, garin da baka san ka ba, akwai abubuwan da ka ji daɗi, akwai abin da baka ji ba.
Haka.
Suna da dokokinsu a can.
Dole.
Kuma an mana haihuwa can. Gwagwarmaya tsakanin yin takardar zama da ci gaba da makaranta.
Haka.
Da kuma irin mu'amala da jama'a da kake hau da shi.
Haka.
To da za a ba ku labarin irin rayuwa.
Shi ma shan awa 2, awa 3 a kansa, babu lokaci akan wannan.
Wannan gaskiya ne. Ai malam, dama dai a Madina da Makkan akwai 'yan abubuwa na so na tambaya, to amma
Amma ai ba zai ba saboda lokaci.
Haka, to babu laifi. Haka.
Akwai abin da na taba shiga ciki, shi zan kawo muku hikaya.
Haka. To akramakallah.
Iyalina an riga an karɓe ta, tana makarantar Ummul Qura.
Haka, a Makka.
Ni kuma na Maka, duk wurin da muka zama muna takarda na gwamnati ne ba mu za mu yi karatu. Kuma a gaskiya ana ji da mu a Madina na yan na gida, kuma ne shugaban su a can.
To haka. Shugaban ɗalibai.
Saboda ba gan yan Najeriya suna yi wani abin da ya saba ma kasan koyi wani abu.
Na'am.
Balman da alazai sun ji sun wani abu, mu ake nema.
Daidaita su.
To suna da wasu dokokin da a gan wata na in baka hankali ba za su iya kama ka su safar da kai sai a bar karatun ma.
To.
Iyalina
Kori mutum.
Iyalina tana da takarda, ina da takarda.
Na'am.
To in ka je takardan passport ka da ya kama shi ne abin da zaka ringa rikewa.
Haka. Haka, wato residence permit.
To Wata nan da aka haihu, ina gaya ma haɗarin da na fara ciki, farin ciki na da yawa.
Haka. Haka.
To an mana haihuwa can Madina.
Na'am.
Ba za a bar ka makaranta ba, ka zo Makka ka yi takardun da an ma haihuwa za a yi, tun da can mata ba sa mu'amala, shi namiji ya je.
To.
Makaranta kuma suna da dokokinsa. Rana ɗayan kuna jami'a kuna da hissa kama guda biyar, madda da za a koya maka kamar biyar ko kuri ɗaya.
Haka. Haka.
To biyu ya wuce maka, za a sa maka danja cewa kana cikin hadari. To an mu haihuwa su can kuma allura rigakafi wajibi ne.
To.
Ba za a baka takardan zama ba da takardan haihuwa shi an yi wannan allura rigakafi.
Allurar rigakafi. Haka.
To shi da zo wajen da kafin su yi takardan shi an doki fasfot matanka da kamanka da nawa da kama na, shi takardan guda huɗu shi an tara shin aji teburin su kafin a fara yin wani takardan. Kuma ita kuma jami'anta ba sa doko takardan haihuwa da fasfot a ba ta lokaci ɗaya, shi ɗaya za a ba ta, an gama ɗaya a mayar.
Wai, wai. Kuma ana so a haɗa su a nan.
Ana sa hada su lokaci ɗaya.
Babbar magana.
Ni kuma ɗaya za a bana can, ba za a hada mu biyu ba, don an hada maka guda biyu la'alla za ka yi barna ka gudu.
Eh, to shine hikimar.
To su bani ɗaya.
To.
To wanda aka hada ni takardan suna daga cikin faralin suke kin bakake.
Wayyo Allah, wata sabuwa.
Shi na je na ba shi nawa passport, na ba iyali, na ce a'a, shi na nemo waɗannan takardun guda huɗu.
A'a, bayan sun san kuma ga ka'ida.
A'a, saboda in wulaƙanta.
Eh.
Ya kori ni, ina ta bi a yi a yi, saboda yara kuma da aka yi shan sa ikama kuma shan sa passport zan zo hutu.
Dole.
Ya mu ya kai wata ɗaya na wahadin. Har jami'a sun bani
Takarda.
narko cewa in daina tafiye-tafiye saboda wannan takardan.
To.
Shi kuma ya ce shi mun hada, na ce ai dokan kasa yana.
To.
Ya ce shi ba ruwansa. Da yamma haka, to shi wata da na ji haushi, na ce to iban takardun baki ɗaya. Shi ya kira wani baki mutum a cikinmu, ya ce shi da na zagi gwamnati.
A wata sabuwa, babbar matsala.
A shi ne yake, ni ban gane ba.
To.
Lokacin an ta yada cewa Malik Fahd ya raba ma bakakin Afirka fira Madina.
A'a.
Sauka suna jin haushi mu.
Shi ne, eh.
Shi ya kira wani baki, kuma ina gan baki yana son shi mai aima fa shi shaida aka rubuta cewa na zagi gwamnati.
A azan Allah, azan Allah.
Shikenan.
Wai, wai, wai.
Na ce ban takardun. Da ya ban takardun ina fita shi na ganin sojoji an taru.
A'a. To.
Shugaban su yana zaune.
Na sojojin.
A'a, shi shugaban asibitin.
Na'am.
Shi ya kira sojojin da security ma ba jami'an tsaro.
Eh.
Aka ce mu zo.
Na'am.
Shi ya zo ya kafa shaida cewa gashi na ce ba na buƙatar takardar haihuwa na sojiya, ba abin da ya shafe ni ba, suna riƙe ankwa.
Na, eh. Inna lillahi.
Ya gama. Shi ya ci ga shaidansa. Shugaban kirista ta saboda sojiya ka ce an zagi shugaba, ai wani tashi hankali ne.
Shugaba.
Shi shari'a kulla mana.
She shugaban ya ciro glasinsa ya kalle ya ce abin da na yi kenan.
Eh. To.
Me suka yi mana?
Eh.
Shi na ce ni ba mafahimci tambaya ba tukuna. Shi ce ai za ka gane tambaya. Shi ya ce gashi an ce na ce ba na son takardar, na zaga na zagi gwamnati, kuma ni ƙarƙashin gwamnati nake.
A'a. A'a.
Shi na ce da shi ni abin zan gaya maka shugaba ne, kujeran da ke kake a kai ka san Allah zai tambaye ka abin da za ka yi.
Mm.
Shi jikinsa ya sanyi.
Mm. Ta. Ta.
Ya ce Allah zai tambayan ka.
Mm.
Shi tambaya zage mai gwamnati ya mun akan takardar haihuwa in zage shi.
Mm. Ta. Ɗaya kenan.
Ni a ƙarƙashin gwamnati nake, jami'a ƙarƙashin gwamnati ne.
Mm. Mm.
Shi shiru.
Mm.
Shi ce ban ce ba na son takardar haihuwa ne. Na ce to ba ni dama da security.
Mm.
Ya'ya na biyar da takardun shi na kawo, da na kawo shi ya sa hannu.
Ta.
Na ce wannan fa marasa za a yi.
Ta. In ba na so? Ah, ta.
Na ce abin da ya sa ni talibin jami'a ne, wata 3 kenan za a kore ni jami'a. Na ce eh na mu.
Mm.
Shi ya girgiza shi hawaye na zuba masa.
Allahu akbar.
Shi ya ce a kama wancan.
Da kyau, alhamdulillah. Allah ya yi.
Kagin sa da kenan.
Mm.
Ni da ma Jafar ranan za ta fi Mina.
Haka.
Shi irin 'yan sojan masu yin ɗauko motocinsu suna haya.
Eh, haka.
Shi mu ce kai mu Mina masallacin da ake kira masallaci Kuwait.
Mm.
Can ne 'yan na gida suke. Da ya doke mu muna shiga ƙofar Mina, shi ya karɓi kuɗin shi ya zuba da mu.
To. Mm-mm.
Kuma takowa zuwa can za mu kai awa 2 muna takowa.
Inna lillahi.
Shi mun ce dan Allah ya kai mu nan. A shi dan sanda ne irin masu ƙin bakakin nan.
Inna lillahi.
Shi ya kira 'yan wansa da ya fi kirfinsu ya ce waɗannan sun zagi. Mun zagi. Muna saye mun ga an kewaye mu. Ne ma shafa a saye ya kewaye mu ya faru an zagi gwamnati.
Kai. Mm-mm.
'Yan sandan sun zo mina fada zan samu hajji kama mu za a yi.
Mm.
Mun ga ce to shi dan sanda ya zo ya yalla yalla.
Mm. A shiga, a shiga.
Shi wani kuma Allah zai ke ce mu wani mutuwa mun ga da ke mu babban mutum a shi dan sanda ne.
Alhamdulillah. Ta.
Shi zai tambaye mu na ce to mu jami'a mu ga ka kama mu.
Mm.
Mun ya karɓi kuɗin mu kai mu a can amma zai na zagi mu.
Mm.
Ya ce an zagi na ce zagi gwamna kan me.
Ta.
Sannan ka ƙwace mu jikiyar. To suna da wannan shirin.
Allah.
Mun akwai wanda ba sa son bakake. In kana ka san wani an zaban zaka she malam Allah ka wannan sai ne.
Inna lillahi.
To alherin kuma yana da yawa ba za a iya faɗa alherin da mutanen kirkin da suke ciki ba.
To amma aka raba kalla tun da kaga kamar dama na so na tambayi ƙalubale da aka samu a can ƙasar, to kaga yanzu an dan faɗi wasu daga ciki.
Ayya ayya ayya.
To kuma nasarorin fa ai dole tun da
A nasarorin da abin da yake akwai kasa ne mai albarka.
alhamdulillah.
Majina da Maka Allah ya zuba mutane na gari.
Haka.
Da abin da ya sa wani suka zo ba sa so su zo. In sun yarda kai mutum kirki ne to an gama.
Mm. Na'am.
Da nauyin rayuwanka watan zaka waye girka ga an yanka rago an fi da an zo aje ma kai talib na aje ma ƙofa da abinci.
Allahu akbar. Mm?
Eh kware kuwa.
Da kyau, kyauta sadaka.
Kyau ai ka buɗe ba gama wanda ya yi mu ba.
Alhamdulillah. Fi sabilillah.
Eh ka ba abin da za a yi son ka suna so ka yi karatu ko me kake son dai karatu ne. Akwai wanda wata na wani zai so maka tafi kamar riyal 1000 bai san ka ba.
Mm. Mm-mm. Allahu.
Da a kira ka maka addu'a, a maka nasiya, a kira ka walima, a yi ma ban ba iyaka.
Mm. Allahu akbar.
Da malaman da suka koya ma karatu su riƙe ka kamar su suka haife ka ranar rabuwan kamar kuka za ku yi.
Allahu akbar. Allah.
Eh ba iyaka.
Da kyau.
Da talibai ma da mutanen kirki.
Haka.
Ba za a iya ƙirga wannan. To da muka taso ya kai lokacin da mamlaka can ka fitar zakatar fitr ba wanda zaka bayar.
Gaskiya ne. Mm. Kowa ya wadata.
Shinkafa ba bakakin mu nan. Duk talibai suna sauka a gida ne. Zan fito ni zan fito zakatar fitr ma.
Allahu akbar.
Wanda za a bayar ma ba za a karɓa ba.
Mm.
Shinkafa shi bakakin mu da suke abin nan.
Kowa ya wadata.
To abin da yake bakanta mana kuma nan matan da suke hijira zuwa can
Mm. Mm.
suna cutar mu.
Masu barace-barace.
Ai la haula la quwwata illa billah.
Eh, kunyata mu.
Don mun yi legima da yan Larabawa klasin mu shi su zage mu cewa ga matan ku suna yawo titi suna kaza kaza.
Haka. Gaskiya. Mm. ‘Yan uwanku. Haka.
Wallahi wata na kuna sallar idi an gama ko yana farin ciki shiga ga matan bakakin ta fito da nononta kamar zunguru tana ba yara tana bara.
Inna lillahi inna ilaihi.
Launin ku ɗaya.
Eh, dole da ‘yar uwarka ce.
In koma hutu shi yara suke ta zagi mu.
Mm. Wayyo Allah.
Waɗannan rayuwan Allah ke ce mu. To wannan abin nan kaɗan ne da muka taho nan.
Amin. Gaskiya ne. Mm.
To alhamdulillah Laisu Abdullahi ya gina Usman bin Affan nan Fanciya.
Fantiya. Haka.
Bayan Jafar ya mika mama Jafar.
Na'am.
Shi man Jafar ce to da Allah mu zo mu ba da gudunmuwa wannan. To na ce to shirci Shirci mu zauna ne da kai kada mu bar kowane irin yawace yawace mu wazi mu saya.
Yan gadon ƙaya kenan haka. Allahu akbar.
Mu wara wurin aka fara karatu nan.
Alhamdulillah.
To ba zan gaya maka yadda Usman Muramfani ya ci gaba da abubuwa da yan wada abin da aka zo aka yi. To farko da da'awar mu ya famu karbuwa lokacin su Malam Bashir da su Dr. Du suna Makka can suna Madina ba su zo da wuri ba.
Eh.
To abin da muka fara haɗuwa nan, tun da nan an fara karatu abin da za a yi saba nan sha an wahar da kai.
Na'am. Haka. Mm.
Wata rana man Jafar ta bayin karatu tafsiri, shi ya fassara istiwa'i.
Na'am. To.
Allah ya daidaita akan bala'in da muka fara samu a nan kinani da shi. Aka gaice mu a gidan sarki. Ya kase muka yi wannan karatun. Ni kuma na karanta karamo ta Maliki namu na gida.
Na'am. Wanda aka saba da shi haka.
Eh, aka saba da shi bugun gya ne. Muka fara muka zo wurin da Aji Sozefa wajen da an je wani juji, shugaban talikai na sai biya buƙata, amma ba yanda za a juji a saye yake, shi yasa Huzaifa yana baya shi ya biya bukatunsa.
To. Mm. Mm. Mm.
Shi aka zo aka gaya gidan sarki cewa mun ce manzo Allah ya fusara sai ake ta ihu, kuma an ce Allah yana sama.
Mm. Ko. A'a, duk laifi ne wannan.
Aka tara malama, aka tara malama, aka tara. To sarakunan nan duk inda ka ki su wallahi suna da adalci.
Mm.
Wani abu an je ba haka kawai za a yi mangar shi an bincike.
Sai an yi bincike.
Eh wallahi aka tara malamin Kano na kakaf, aka ɗauki ne man Jafar aka zo.
Alhamdulillah. Na'am. Mm.
Da man Jafar ce ba zai tafi ba, na ce ba saba ma mulki shi na kafa takarda na sa hannu shi ba za mu tafi mun ji abin da ake tuhumar mu farko kenan.
Ai, ai, gaskiya ne. Mm, gaskiya haka.
Sai muka ɗauka na ce doki risala da wani littafi ana kira adab na kirawa ne.
Mm.
Shi muka doki malam ya rasu Malam Bakar Husaini, mu uku na muka tafi.
Na'am. Allah, Allahu akbar.
Muka ji an taro da kyamara da kuma kwamishinan 'yan sanda.
To.
Lokacin sarki marigayi ya rasu baya nan, ya sa Wambai da cijo yanzu wanda yake da rai Wambai da kake gan shi nan bai yarda da nuku-nuku ba.
To. Yanzu eh. Allah.
Wambai da cijo ne ke galaji ma yanzu da ya zan taro shi ya fara tambaya tun da sarki ya wakilta shi.
Galadiman Kano na yanzu eh. Mm. Haka.
Shi man Jafar ta shi ya fada ayoyin da ya fada shi na ce ta doko risala da kitabul adab ya ce gashi mai risalar namu na gida ya ce wa huwa fawqa arshi duna ardi.
Mm. Mm. To.
Abin da muka karanta ke shi ce zauna.
Haka. Me kenan da Hausa malam?
Ma'ana Allah ya daidaita akan arshi amma ba kasan sai ke ba.
Haka.
Mai risala ne fara wannan.
Na'am. Eh, kaga ma'ana dai Allah yana sama.
Shi aka tambaye ni eh aka ɗauko shi na doki kuma risala na bugun nan kasan nan bugun ya shi ne namu na farin in izala ne.
Allahu akbar. A'a.
Aka doka aka buga wurin aka duba yadda abu yake.
Eh. Mm.
Shakai.
Kuma ga malamai.
Eh a nan Wambai duk ya saba da su.
Eh.
Shi ya ce to me za ku ci ga abin da yaran suka faɗa.
To. Eh.
Shi wani ɗaya daga cikinsu ya ce a fito da mu.
A'a.
Ba mu da wani dalili. To Umar Kabo da cijo ba wa Allah.
A'a. Mm.
Ya ce ai ba za a iya yi haka ba.
Mm.
Yaran nan abin da suka karanta mun ke dalilin da za a kore su. To karun ba da muka fara samu kenan.
Ta. Mm.
To sallaka duka abin da ya zo ƙarshe shi ran da aka kashe Jafar.
To.
Domin ni da shi muke da gugurmaya. Ni da shi mu rabu ranar Talata ya tafi.
Haka.
Malam sai an gaya maka man Jafar ba fitinin ne ba ne.
Gaskiya.
Man Jafar bai san gaba ba.
Allahu akbar.
Ba mutum da na shaku na girman shi.
Mm.
Muke dawo na ji daji saka mai man Jafar. Duk abin da za wallahi ba shi da abin da zai yi ban sani ba, abin da zai yi ban sani ba.
Allah bai zama kamar aboki. Allahu akbar.
Ba fitinin ne ba ne kuma bai san gaba ba.
Alhamdulillah. Allah sarki. Alhamdulillah.
To aka zo aka harbe shi. Asuba ina cikin sujada ya ka barbare aka zo muka kai shi asibiti ya rasu.
Mm.
To ranar da muke sa da ake masa na tabbatar ma ba za mu samu rai ba.
Mm.
Don ba mu san dalilin da aka kashe shi ba.
Mm, gaskiya. Gaskiya.
Kuma dalilin da aka kashe babu shi.
Babu shi.
Aka za aka je aka kai shi asibiti muna so a fito da abin da harshashin da za a yanda aka harbe shi an buga baki da ba harshashi ko ya ɗaya. Shi na zo ashe kusancin da aka harbe shi duk harshashi ya shiga cikin mimbari. Ba wanda ya saura jikinsa.
Mhm.
Sai yana suje da ya fuskanta mai harbi na ƙofa.
Mm.
Akwai mimbar kuma nan duk harshashin da ya shiga wallahi Ya lalace masa huhu da kashin baya.
Mm. Ya fita ya shiga mambari, bai tsaya a ciki ba saboda kusanci.
Ya fita ya shiga can. Eh, muka samu kisan da aka yi kenan. To Allah daga makatanta ina su kana zama lafiya. To nan muna cikin can jana'iz shi aka bugu mara Madina, shi zarban da kake gani.
Na'am.
Cewa duk hanyar da za a yi azama masu hankuri.
Allahu akbar.
Yanda aka haɗa jama'an da kafin a shiga gida komai zai iya faruwa. To ban san dalilin da aka kashe shi ba.
Gaskiya.
Shi Dattijo Aminu Dogo bawa Allah.
Alhamdulillah.
Ya bugo mana wayan da ce duk hanyar da za a kawo zaman lafiya kar mu kai mu da hankali.
Allahu akbar. Allah.
Wannan Dattijo mai albarka ne a rayuwarsa, ya kashe fitina da yawa.
Allah ƙara masa albarka.
To wannan fitinan lokacin kashe ma Jafar ya saya.
Allahu akbar. Da sa bakinsu da taimakonku.
Da ya taimako Allah da Allah ya taimaka.
Haka, haka.
To su Boko Haram dama ba ma shirya su ne da Jafar.
To.
To lokacin sun kashe shi ne lokacin shubha. A waye za a yi siyasa, za a yi zaɓe, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To shi baban man Jafar da Buhari aminin juna ne, Buhari shugaban kasa. An kashe man Jafar Juma'a, Asabar, Lahadi Buhari ya zo mana.
Na'am, haka. To.
Shi na doki harshashin da aka harbi Jafar na nuna masa.
To.
Kasan soja da ya kalla girgiza kai, shi ya ce mu aji. Karshe da bincike nuna cewa su Shekau suka kashe shi. Amma lokacin sun burma mu, muna tuhuma mutane daban-daban.
Haka, kamar sauran ƙungiyoyi.
Da wasu ma sun fita masu wanda suke da ma tunanin daban suke sa mutane daban na 'yan siyasa ta kaji duk araba mu. Amma daga baya a hada fitina.
Saboda dai haddasa fitina. Haka.
To mun ji jiki ne bizat akan rashin aminai na. To amma alhamdulillah shi kusa an gama wannan kuma ga Dr. Sani, Dr. Bashir wanda da sauran 'yan wanda suka dawo daga Madina aka ci gaba da wannan da'awa ka dawo da aka tsaya a daura an tafi tare da sai to ake yi.
Aka ɗora daga inda shi ya tsaya. Haka. Haka.
Allah baya kunyata wannan addini, mun ci gaba da yi.
Gaskiya ne.
To yanzu harin da ake cikin Kano kuma kana gani mu da 'yan uwanmu na sufaye mun haɗu wurare daban. Da an zo ba gane banci ba masu manzo ana ke juna, amma da an gane taba manzo Allah an ba mu kada kai don waje iyayen su muka yi karatu.
Sosai kuwa.
Mun ba mu kafirta kowa ba aslan ma ba mu san kafirci kafirta kowa ba.
Gaskiya. Alhamdulillah. Gaskiya ne.
To an haɗa kai ana tafiya kan sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Sallama. Haka.
Muna fata rayuwa mu zai daura kan gaskiya da kuma kan ficincinun da yake taso yanzu na taba annabi da taba sahabai da taba iyalin manzo Allah.
Haka. Haka.
Muna buƙatar haɗin kai shugabanni da yan wa baki ɗaya, don duk sufayen da suke son kowane irin zikir suke manzo Allah shine gaban su.
Haka. Haka.
Wanda kuma ya fifita waliyansa fiye da manzo Allah to ka tabbata makaryaci ne, ba ne ke so ba.
Gaskiya ne.
Don manzo Allah shine sama da komai.
Wannan haka yake, gaskiya ne wannan.
To wannan kuma suna da yawa cikin sufaye wanda za a iya tafiya da su, wanda za a haɗa kai a yaki bala'i da fitinan da ake taba mana annabi da Allah da manzansa nan yanzu.
Haka.
To halin da muke ciki kenan. Kuma yanzu ka gani dai makarantu an ci gaba kuma an samu zaman lafiya, ƙasar na haɗa kai ana tafiya.
Gaskiya.
Bala'in da ke kanmu zance rashin zaman lafiya nan arewa. Dole ne ko 'yan midiya da malamai da jama'a ba da haɗin kai a kawo zaman lafiya nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda bayan da za a kawo zaman lafiya shi yara sai karatu, sha daina shan ƙwaya.
Gaskiya ne. To shine mafita.
Kuma mutane da suke je suke sata shi an tabbatar da wanda suke daura masu jindi. Kuma Boko Haram da Allah yarda ƙarshen su ya zo abin da ake ciki.
Na'am.
Anan muke nasiya wanda aka kama su a daina garaje yanke hukunci.
To.
Muna gan cewa shi gwamnan Borno mutum ne da cijo, ya san abin da yake, kuma shugaban kasa yana sauran shi, shi da jami'an tsaro da yana sauran sa, ai mutum na sayi da kuma shugabannin security da na ɓoye da na soji a saurara shawarwarin da wasu 'yan kudu suke cewa a sayar ma a kama su, ma'ana so cewa kawai an kama sa ta karkashe su, ba shi ne mafita ba.
Gaskiya. Shugaban ƙasa wato yana sauraron sa. Eh, haka. To, haka. Haka. Eh, ba shine mafita ba. Na'am.
Muna ba da shawara ji tsoron Allah a zauna a gan icigiyan su su shigo.
Haka.
Yanzu mun fara cewa kama sa don kin zuwa fa cincin ake tare da su, sha zauna tattauna gan ƙarshe wace irin tattauna jami'an tsaro za su bayar da shugaban kasa Da kuma manyan malamai yadda za a yi.
Gaskiya. Haka.
Wanda suka shiga hannu a koya masa addinin Allah ya amfani da rayuwarsu.
Gaskiya ne wannan gaskiya.
Wannan shine abin da ke gaba mu yadda za mu gama lafiya duniya shekara ya zo mana.
Haka.
Addinin ya tabbata cewa abin da iyaye suka yi a nan da ƙaunar manzon Allah da son ahli baiti da son abubuwa a tabbatar akidu sun shigo wanda suke so su rinjaye mu.
Gaskiya ne. Mm. Haka. Haka.
Kuma nan arewa zara ta matasa, ga wani yaro ya yi girgi ya komai abin nan, amma a sai a taimake su ya ga zama gagara. To amfanin mu da ku yanzu shine abin da saurara yau mu yi kokar mu gan cewa a yada.
Gaskiya ne. A yaɗa.
Kuma Sunna TV, abin da za a gaya maku, kun ba da gudunmuwa na kici al'umma kan cikin jahilci da bala'i na rashin sani.
Gaskiya ne. Na'am. Allah. Alhamdulillah. Haka.
Kuma musamman Malam da Sina wanda ya ba da gudunmuwa rayuwarsa, yaro matasa Allah masa albarka, shi da wanda ya gina shi shine deputy, Allah ya masa kage mutum ne dan kutun ne, amma gudunmuwan da ya ba da na gina shi an ƙauna.
Allah amin. Haka. Haka. Allah gaskiya ne.
Muna ba ku fata ku mayar da abun yarda Allah, Allah ya ba ku lada, Allah ya sa maku rayuwa albarka da shi dan wana da Sina da mutum sa Malam Abdul Muttalib.
Insha Allah to muna godiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Haka. Haka.
Allah ya maku albarka, Allah ya sa abin da ake yi da su Malam Musa da ku a samu yarda Allah da keto al'umman ku a cikin duhu zuwa tafarki madaidaiciya.
Amin akramakallah. Haka. Amin akramakallah. Amin. Amin amin. Amin ya rabbal malamin, tunda muna da ɗan sauran lokaci, tun da gashi misali duk karatuttukan da aka yi a farko kafin a tafi ƙasa mai tsarki da malumanmu ne na gida, wadda daga Tijjaniyan dai sai Ƙadiriya, wanda kusan su ne manya-manyan abin nan a wannan ƙungiyoyi kenan za mu ce a wannan ƙasa tamu. To me zai hana ko kuma yaya ake yi ne wajen domin ku kamar a matsayar ku na manya kun haɗa kanku, ba wata matsala tsakaninku, babu wani zage-zage, amma matsalar shine kamar su mabiya su ne ake samun matsaloli a wajensu, ka ga rashin yadda da rashin amincewa, wani ba zai bi wani sallah ba misali, ko a ce ai wannan ɗan izala ne a zage shi, ko a ce wancan kaza ne, haka.
Ai an wuce wannan yanzu a dan jarida babu Allah.
Dama wai abin nufi ya za ka kira su waɗannan manyan malamai a nuna musu cewa to dufa iyayen namu ɗaya ne, ya kamata yaranmu kuma mu jawo su su haɗa kawunansu.
Shi nake gaya maka dan jarida.
Haka.
Yanzu ai da ba iya haɗuwa ma ko sallama ba biya juna.
Haka.
Na ce an kai ma gidan sarki an nuna mana da ban sa ba kulle mu za a yi wannan lokacin.
Gaskiya ne.
To Allah ya sa shi garaji mana ya zo wambai da cijo ne da shi da wasu malama cikin su wanda suke nuna cewa abin da muka faɗa ba laifi ba ne, a koma ilimi a banci.
Haka, haka. Haka irin su Umar Kabo kenan da ka ambata.
To yanzu kuma akwai gidajen sufaye wanda sun sa abin da suke yi.
Haka.
Su ko da su yi zikiri, su yi bin waliyan, sun yarda manzala shine shugaba.
Haka. Haka. Haka.
To wannan shi na taka mu a rayuwa mu.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya yarda manzala shine shugaba, a gunsa aka yi sako, shi aka tura, a jina gunsa za a karɓa.
Haka. Haka.
An yarda da Qur'ani, an yarda da sunna, an yarda da fiqh maliki, an yarda da waɗannan.
Haka. Haka. Haka.
Me rigima mu da su?
Gaskiya duk an tafi daidai kenan.
Sauran yaki ne na Rasha da Makka, Rasha da Amerika, jajan baki ne nasu, amma duk waɗannan akidu shi na gaban mu.
Gaskiya. Da abin haka. Eh, gaskiya ne wannan.
Saboda haka irin waɗannan mabiya da suke yi, kaga wanda suke ba waye masu yi ba ne.
Haka.
Haɗarin da nake gargaɗi mutane yanzu, 'yan boko nan ba sa karatu, suke sharri masu zagin sahabai da masu zagin kafirta Abubakar da Umar da Aisha, Shi'a, wanda in ba tsaya ba wannan ajini ya shigo nan mun mutu.
Gaskiya. Gaskiya, gaskiya ne.
Ajinin wargi ne, ajinin yara ne.
Akramakallah, yanzu tun da ɗan lokacin namu kamar yana nema ya yi halin nasa, da me za mu karkare a cikin kamar mintuna 2 na shawarwari, misali yadda za a samu zaman lafiya a tsakanin mu musulman ma tukun, sannan kuma da ma maƙotanmu waɗanda ba musulmai ba?
Farko dai mu addu'a shugabannin lokacin siyasa mu zabi wanda sun san ciwon kansu.
Haka.
To mun zabi mutum kuma mu masa addu'a.
Na'am.
Kaga shugaban kasa ina yi a kokarinsa, sha masa addu'a ba tsine za masa ba.
Haka.
Farko dai a sayar da doka. Kowa ya taba abin da ya kawo zaman lafiya an sayar ka a wasa da shi.
Haka.
Kaga nan abubuwan da ake a Jos yanzu, tun kafance aka fara da ya kamata a tsaya wanda suke da annu a yi hukuncinsa.
Haka. Haka.
In ba haka ba wata na aka samu matasa yanda babu abun yi yanzu suka gano cewa waɗannan 'yan tsirarun da suke cikin arewa suna cuta mu ne, yaki za a yi.
Haka. Gaskiya ne.
To kage komai shi sha na abu shuka ake yi.
Gaskiya.
Shuka ake tun abubuwa na shuka kamar wasa ne zai zo ya zama zangarniya.
Gaskiya ne.
Daidaiwa zai zo ya zama zangarniya.
Wannan gaskiya ne.
Lokacin da Larabawa suka zo nan sun ce an shigo da shi, an ce a nan, mun ce ban sani ba.
Haka.
Sun ce ai za ku zo ku gane. Shekara bai wuce 30 kenan an fito bana mara karara ga inda abubuwan su.
Komai ya bayyana yanzu, gaskiya ne wannan.
To saboda haka rayuwa haka yake.
Mm. Da sannu da sannu.
Da yake na biyu, waɗannan mutanen da suke kawai suke sace-sace da abubuwansu, a samu dama wanda aka kama shi a hukunta shi, kuma a bincike ba kawai da yake kawai ina yake samun kuɗi sai wani abu.
Mm. Haka. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
A tambayi kuma malamai da shugabanni a haɗa kai a gan cewa ana cin addu'a, na tarbiyyantar da yara, kuma na yin kaza shi a zaman lafiya kasa ne.
Haka. Da jami'an tsaro kuma duka a haɗu. Haka. Su suna neman shawarwarinku.
Wannan shan haɗa kai yawa. Kuma uwa uba, duk abin da zai zo taba jinin Kur'ani ko sunan manzo Allah ko sahabbai, to kasa ne ba za zama lafiya ba, ba nan ba, a duk duniya.
Haka. Mm. Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Najeriya kasa ne kawai a jini a gan dama, amma kwa jinin da kaga mai gunki na bota gunki sa sabo Allah yake yi, bai taba annabi na ba, gunki kafiri ne ya sauka.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya. Can yi su ƙarata. Haka.
Amma yanda zaka zo ka yi addini ka taba Kur'ani ka taba annabi, to ligiman za a kenan. Su sani shugabanni kar su dogara da cewa Najeriya gari ne ko ya addini ya gani dama.
Gaskiya ne wannan.
A addini kar ka shiga haƙƙina.
Gaskiya.
Shi manzo Allah international ne, ba Najeriya kawai ba ne.
Allah duk duniya ne, gaskiya ne.
Ko na America sana iya ke wanda ya zagi annabi ana.
Haka ya kamata, gaskiya ne.
Haka yake.
Haka.
Saka babun wasa ba ne taba annabi ko taba Qur'an ko taba wani abu ko taba wancin sahabbai ko iyalan manzo Allah, ba zai yi ba.
Mm. Mm.
To a kula da wannan sha zaman lafiya.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne wannan.
Da kuma mu roki Allah matasanmu su san yadda za a yi a dogara da aikin sana'a da noma.
Haka. Haka.
Ba lalle ba ne a dogara da aikin gwamnati, amma 'yan siyasa shi sun haɗa kai. 'Yan siyasa kuma kiran da suke yi, gaba ya zama yana da iyaka.
Mm.
Gaba ne na alheri da son juna da afuwa da taimaka juna da kishin kasan, babban da za su yi na hayaniya da zagi da cin mutunci ba.
Mm. Haka. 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 Gaskiya to haka.
Saboda addini mu ya hana.
Haka.
Don daga kafa da afuwa da juna ba shi da sakamako ranar tashin kiyama sha aljanna.
Mm.
Mai afuwa su haɗa kansu ya zama suna da manufa, su ringa daina ba yaran ƙwaya su sha.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Haka. Haka.
Kwayan ya ishe mu haka.
Allahu akbar.
Kuma muna kira sauran ɗaliban ilimi wanda a yanzu ba su gane suna ta zage-zage, wani zage wani zage wani, ba daidai ba ne.
Haka.
Ko san gaskiya bi gaskiya a huta.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, mun gode kuma ko an gode.
Masu kallon mu da sauraron mu a tashar Sunna TV, muna godiya ƙwarai da gaske da kuka da jimirin kallon mu, kuma da kuka ji yadda muka tattauna da shi babban malamin, wato Sheikh Malam Abdulwahab, wadda aka wa laƙabi da Imamu Ahlus Sunna, wadda na san kam lalle ba iya matasa maza da mata ba, har ma da iyayen da kakanni ma na su matasan sun ji kuma an amfana ƙwarai da gaske daga tarihin shi malam da kuma shawarwari ma da ya bayar na zaman lafiya a tsakankaninmu, wato mu musulman a karan kanmu da ma maƙotanmu waɗanda misali ba musulman ba. Allah maɗaukin sarki, sai dai mu ma malam addu'a da fatan alkhairi, da kuma Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma malam nisan kwana mai amfani. Allah maɗaukin sarki ya taimake shi, zuri'arsa Allah maɗaukin sarki ya ɗayyaba masa, ya zamana 'ya'yansa sun gaje shi har ma sun fi shi. Allah maɗaukin sarki ya mana wannan saboda mu ci gaba da amfana da shi da kuma zuri'ar tasa baki ɗaya. A madadin shi babban malamin namu Sheikh Malam Abdulwahab Imam Ahlus Sunna, sai kuma gidan da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai shugaban gidan baki ɗaya wato Dr. Ibrahim Adam Disina, sai Malam Musa Abdullahi da ya ɗauki shirin, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Allah ya taimake ku, Allah ya maku albarka, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin, mun gode malam, mun gode da addu'o'inku. Allah saka da alkhairi, Allah ƙara lafiya.